Kamar dai yadda aka saba a kowace shekara, a bana ma dandazon al'umma ne suka taru a fadar Mai Kaltungo, Mai Martaba Injiniya Sale Muhammad Umar, don halartar bikin yaɗa al'adun gargajiya na shekara-shekara da ke gudana a garin na Kaltungo. Bisa al'ada na wannan biki, a daren farko Mai Kaltungo kan fara ne da liyafa don marabtan baƙi da suka sami halartar wannan biki daga ciki da wajen Najeriya. Ganin muhimmancin da wannan taro ke da shi musamman wajen raya al'adun gargajiya ba kawai ga al'ummar masarautar Kaltungo ba, yasa akan gayyato 'yan jarida na cikin gida Najeriya da ma ƙasashen ƙetare don nuna wa duniya waɗannan kyawawan al'adu wanda ka iya zama abin alfahari ga masarautar Kaltungo.
'Yan jarida suna nan a wannan fada a cike daga sashe daban-daban a cikin Najeriya nan, har ma kusa in ce da wajen Najeriya, saboda su yi covering wannan hidima da in Allah ya yarda daga yau an fara shi, za a ƙarasa shi da izinin Allah gobe. To ba lokaci, sai in Allah ya kai mu gobe a filin taro za mu iya ambata 'yan jaridu da suke tare da mu. Amma aƙalla ba ƙasar ba, masu martaba, muna da 'yan jaridu ɗaɗɗaya kama daga cikin gida zuwa international, wato wajen, guda 32 suna nan a cikin wannan zaure yanzu haka a zaune tare da mu.
Wanda zai yi tattaki ya zo nan, Allah ya sa.
A rana ta biyu kuwa dandazon al'umma ne kan yi tururuwa a dandalin wasanni da ke garin Kaltungo don ganewa idonsu abubuwan ban sha'awa na al'adan gargajiya na ƙabilu daban-daban daga wannan yanki.
Bikin baje kolin al'adun masarautar Kaltungo. Bikin baje kolin al'adun masarautar Kaltungo. Abin sha'awa, abin burgewa.
Wannan taro dai na bikin baje kolin al'adu na masarautar Kaltungo kan samu halartar manyan baƙi da suka haɗa da masu riƙe da sarautun gargajiya da manyan sarakuna na shiyar arewa maso gabacin Najeriya, jami'an gwamnati da kuma sauran baƙi na sassa daban-daban a faɗin ƙasar nan da ma wajen Najeriya. Hausawa dai kan ce Allah ɗaya gari bamban. Duk kuwa da cewar garin Kaltungo wani sashi ne a jihar Gombe da ke arewa maso gabashin Najeriya, amma Allah ya albarkace ta da tarin ƙabilu masu yawa. Wannan biki dai na baje kolin al'adu ta masarautar Kaltungo abu ne da baya ga raya al'adun ke kawo haɗin kai da zaman lafiya a wannan yanki. Kamar dai yadda Mai Martaba Sarkin Dass da kuma Sarkin Gwoza suka shaida min.
Mu daga jihar Bauchi, kamar yadda aka sani, daman tare muke da su. Allah ya yi aka samu jihar Gombe. To duk da haka wannan zumunci bai tsaya nan ba, taso daga masarauta ta Dass na zo na halarci wannan taro. Kuma mun gode Allah da aka yi wannan taro lafiya. Alhamdulillah, mun ga al'adu masu ma'ana, kuma muna addu'a Allah ya zannar da ƙasar mu lafiya.
Taro ne mai muhimmanci, taro ne wanda yake kawo haɗin kai da zaman lafiya a tsakankanin al'umma. Shi Mai Martaba Sarkin Kaltungo kusan kowane shekara yana nan yana gayyatar sarakuna, kuma wanda mu sarakuna muna ƙoƙarin kwaikwayo da shi.
Shi ma dai a nasa ɓangaren Sarkin Fika a matsayinsa na uban taro ya yi amfani ne da wannan dama wajen jawo hankalin al'umma kan muhimmancin zaman lafiya, musamman a daidai lokacin da Najeriya ke fama da ƙalubale na matsalar tsaro.
Muna kira ga jama'armu cewa za a shiga ayyukan siyasa a cikin shekarun nan kaɗan. Muna kira da kowa So ƙasarmu muna ga akwai ƙarancin ba mu son ƙasarmu, shi yasa ba mu ci gaba. Ya kamata shugaban da na gargajiya da na siyasa mu haɗa kai mu so ƙasarmu don ci gaba.
Shi kuwa Mai Kaltungo, Injiniya Sale Muhammadu Umar, nuna godiyarsa ya yi ga ɗimbin al'umman da suka samu halartar wannan taro na bikin raya al'adun gargajiya.
Mun gode, mun gode, mun gode. Muna kuma roƙo Allah da fatan yadda kowa zo lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya. Muna gode ƙwarai da gaske. Da wannan za mu ce sai Allah ya kai mu kuma na baɗi in muna da rai, Allah ba mu rai ɗin da lafiya da kuma abin da lafiya za ta ci. Mun gode, mun gode wa gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya da ya tallafa mana har ya sa wannan gagarumin taro ya samu nasara.
A iya cewa dai duk wanda ya samu halartar wannan taro na bikin baje kolin al'adun gargajiya na masarautar Kaltungo cike yake da farin cikin yadda aka gudanar da wannan taro lami lafiya.
Gaskiya taron nan ya ƙayatar, don ko masarautun da suke zuwa daga sassan ƙasashe da yawa sun kayatar da wannan taro, kuma taron nan yadda na gani aka yi shi bana ka ya ƙure na kullum da muke zuwa.
Ana kawatar da ainihin al'adan gargajiya ce, abin da ya shafi masarautar Kaltungo, wanda kuma akwai ƙabilu da dama cikinta, wanda kuma duk shekara ana yin ta, babu ɓaci, babu wani abu, ana yin ta lafiya lafiya.
Lalle wannan al'amari yana da tasiri sosai, sabida idan aka bar al'adu ba a practicing ɗin shi, to fa tafiya zai tafiya, za ku manta al'adunku kuma sai ku ɓata a rububi. Ku da kuke kamar ƙananan ƙabilu za ku ɓata a rububi.
Muhammad Awal, WTV daga jihar Bauchi.